Jihohin ƙasar nan muna da waƴanda suke ma'amala da ita Uzairiya Group ɗin. To wannan a daga ciki muna da babin ziyarce-ziyarce na su malamai na addini domin tunasarwa da kuma ƙara faɗaɗa bincike da muke yi shi akan ita al'amarin wannan baiwar Allah ɗin. To wannan lokacin sai Allah ya sa muka ji cewa za mu ziyarce ku domin sa shi gaisuwa ta sallah da kuma a albarkace mu da nasihohi da kuma shi ƙarin haske akan ita al'amarin wannan baiwar Allah Sayyida Khadija. To wannan dai shine maƙasudin ita wannan ziyarar tamu a gurguje insha Allahu rabbi. Ana tare da su malam. Shi Imam Baƙir ma, Imam Baƙir makaranta ce aka sa mata sunan Imam Baƙir, jika ɗaya daga cikin jikokin Manzo sallallahu alaihi wa sallam kenan. To shi ne insha Allah. To daga ciki kuma dama muna da ita kamar kafa da muke gudanar da shi al'amura na isar da shi wannan saƙo ɗin, wanda ita ce wannan kafar tamu ta UG Channel TV, wanda duk kusan abubuwan da suka shafi karatuttuka na malamai da sauransu duk muna ɗaɗɗorawa shi ma a irin waƴannan kafofin don isar da saƙo ga su al'umma haka da sauransu. To wannan dai shi ne a ƙarƙashin shi malamin namu Malam Uzairu Badamasi, ina tunanin kamar za ku Malam Uzairu shi ma mazaunin nan Ɗandinshe ne, ɗalibi ne a nan makarantar Isyaku Rabi'u, wanda fitaccen mawaƙi ne na shi harka sosai da sosai. To mu kusan duk ɗalibansa ne tun daga dai makaranta, to ya zamana cewa mun ta'allaka da su ɗin, kuma ya zamana mu ma duk mun zama mawaƙan dai a ƙarƙashin dai shi koyarwan tashi haka da sauransu. To wannan shi ne insha Allah.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina marhaban, ahlan wa sahlan bi itiyanikum. Mun ji daɗi, ziyaratun maqbulatun wa sa'yun mashkur. Jazakumullahu anna kulla khairin. Sannan kuma wannan hidima ce ta addinin Musulunci, kuma hidima ce ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da girmamawa ga Sayyida Khadija, da kuma binciken tarihinta da abubuwan da ta yi ga addinin Allah, ga Annabi Muhammad. To wannan girmamawa ce ga shi ogan gaba ɗaya. Kuma Allah ya bar mu akan haka, kuma ya tsare mu, ya kiyaye mu duk abin ƙi, kuma Allah ya wanzar da mu. Wannan shine gundarin aikin da muke a kai na ƙoƙarin bayyanar da ƙadarin masu ƙadari, wa musamman manya-manyan bayin Allah da al'umma ba ta da kamar su, su ne sahabban manzon Allah. Balle ita Sayyida Khadija wacce take ita ce ta farko, ita ce kuma wacce gudunmawarta ya tunkuɗa addini ya kai inda duk ya kai. Babu abin da Nana Khadija ba ta yi ba, sai dai mu ce Allah dai ya daɗe mata sakayya da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya so ta, ya girmama ta, kuma Allah ya girmama ta. Dan ya isa girmamawar da Allah yi mata, baki ɗayan zuriyar ma'aikin Allah ita ta kawo su. Kuma har yau jinin Annabi bai ƙare ba, ina nan kuma ta jikinta ne. To wannan kaɗai aka tsaya a nan ya isa Sayyida Khadija. Ubangiji Allah ya ƙara mata girma da ɗaukaka. Kuma a matsayin mu baki ɗaya wannan group mu ne a ciki, namu ne. Ku daɗa tsayawa sosai a ci gaba. Ta tare darajoji, ta tara faraloli Sayyida Khadija da idan mutum zai zauna bincike, to har ranar alƙiyama ba za a binkito wani abu ba, ba za a gani ba, sai dai Allah. Babbar baiwa Allah ce, kakanmu ce, duk ta cikinta muka fito daga gurin ma'aikin Allah. Saboda haka muna jin daɗi kuma muna godiya.
Wannan soyayya, ita soyayya ce take mai da mutum ya zama ɗan gida. Da tsananin soyayyarku da kuma girmama wannan da ake yi ga Nana Khadija, sai Allah ya zaɓe mu a ranar alƙiyama ya zuba ku cikin 'ya'yanta. Wannan ya isa abu a gode wa Allah. Kuma ina daɗa umartar ku da kiyaye ladabi yadda kuka ga manya suna yi da soyayya Annabi da 'ya'yan gidansa da kuma suna na Khadija, matansa gaba ɗaya. Kowacce tana da daraja da girma irin nata. Amma dai an san dai babu kamar Nana Khadija. To dukkaninsu kowacce a girmama ta, a bata girmanta, a ambaci darajarta. Haka muke yi a nan masallaci. Mun yi shekarar da muka yi tarihin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina jin wannan tarihin da muka dinga yi an kusa wata, ya fi ma wata 10 ane. Aka zo aka shigo matansa Sayyida Khadija aka fara yi. An yi satuttuka ana yin tarihin Sayyida Khadija. Ina jin ai duk wanda aka ce ummahatul mu'minin, ai kowa duk suna nan, sun za ku ji su. Haka muka biyo Sayyida Sauda, Sayyida Safiya, sai har Sayyida Aisha, duka kowacce mun yi majalisi, an yi tarihin su gundarin, aka ji tarihin bayin Allah nan. To ina daɗa ƙarfafa ku da tsayawa akan wannan, don shi ne abin da za a yi wa Allah kuma a burge manzon Allah. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara himma. Kuma wannan gurub naku ko namu, Allah ya ƙara taimako, kuma Allah ya ƙara ba mu istiƙama da haɗin kai da soyayya da kuma girmama duk abin da ya janibanci manzon Allah. Duk abin da aka ce wannan janibin ma'aikin Allah ne, girmama shi wajibi ne. Kuma duk abin da ya shafi janibin Annabi, wulaƙanta shi kafirci ne. Ba mata ba, ba sahabi ba. Abin da Annabi, ko da za a ce yau ga dardumar da Annabi yake zama, mutum ya kalle ta ya mata kallon banza, ya kafirta. Darduma kai ƙurar ƙafa Annabi ma. Saboda haka duk abin da ya janibanci manzon Allah, in kuka ga wasu suna kawwame waɗansu, su suka isa wasu ba su isa ba, to wannan sun faɗi. Kuma ba za a samu abin nema a duniya ba, kuma a lahira a ji kunya. Shi Annabi duk ake son sa. Babu abin ragewa, babu abin bari cikin Annabi ko? Saboda haka na yin murna da ku sosai, da fatan Allah ya ƙara mana imani, kuma Allah ya bar mu a tafarki na ƙwarai, ya ƙara Annabi daraja. Wannan babbar baiwar Allah kakarmu ce Sayyida Khadija. To Allah muna roƙo ya ƙara mata daraja da girma. Sayyida Khadija ba abin da bata gani ba, abubuwanta da yawa. Ɗakin ma da ta zauna da manzon Allah a nan wajen hanyar Hajjun. Ina nan gidan yana nan da ɗakin, mu mun san sannan ma gidan yake nan da ɗakin. In mun je muna shiga ɗakin nata, in ka shiga gabas ɗin har da haraba irin ta mutumin da ka ga masallaci ɗin nan ana yin alama wajen liman ɗin nan, a ɗakin Sayyida Khadija ne. Haka za ka gan shi. To ka san Wahabiyawa da masu hasada Annabi na Saudiya sai suka hana shiga gurin shekara da shekaru. Ana zuwa ana neman albarka inda Annabi ya zauna da uwar gidansa, inda aka haifi su Sayyida Fadima, Sayyidi Abdullahi, sai duka. Sai suka hana shiga. Aka daina ba shiga. A ƙarshe sai suka rushe gurin, sai aka mai da shi toilet. Yana nan har gobe toilet da ka sani. Don kusan mu nan mun gode Allah, mu muna nesa ne amma mu muke da Annabi. Ko mu muke girmama mutanen gidansa. Gurin yana nan har na ce da muka zo na ce ku mu shiga nan. Ko da toilet suka mai da shi, to mu mun shigo toilet ba bawali za mu yi ba, mun shigo mu tawassuli. In mun shiga sai mun tsaya mun yi addu'a, mun roƙi Allah, mun komai. Muna nan tare da bayin Allah. Saboda haka Allah nake roƙo ya arzuta ku wata rana a ce duk mu sauka a Makka, ga mu ga ku. Zan shige gaba dingan dingan in kai ku har wajen kabarin Nana Khadija.
A Hajjon yana nan, kabarinta yana nan. Gashi kana zuwa ƙyauren da ka buɗe ma dama rela ce irin can. Kama ba kana gani gashi. Ga kabarinta, ga kabarin Alƙasim kusa da ita. Sannan kuma baya ƙasa ga kabarin Abdulmuɗallabi, kakan Annabi, can ƙasanta. Ita ce a gaba, duk ga su abu, duk suna nan bayan Allah. Saboda haka muna fatan Allah ya ƙara mana son su. Sai da Hadija tushen musulunci ita ce. Komai da za a jingina na girma ga Nana Khadija, to ta cancance shi, ta fice shi. Duk duniyar musulunci nan, duk mutanen kirkin da kuka gani suna tsaye da addini, 'ya'yanta ne. Dukkanin inda kuka ga bayan Allah, ko yanzu zan iya gaya maka daga kaina har zuwa Nana Khadija, ta ɓangaren uwata da ubana, duk mu 'ya'yan gidanta ne. Wallahi kuwa na gode. Muhammadu Bakir kakan kakan kakata ne ta wajen uwa ko? Shi sa na ce ani na san su. To Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji kuma ya ƙara mana shauƙin su. Ba abin da mumini zai ya ji daɗi a rayuwarsa ya ji shi sakayo illa soyayyarsu. Da an jefi zuciya da hasadarsu ko ƙinsu, to gaba ɗaya rayuwa ta wargaje. Mu daɗin da muke ji kenan. Allah ya ƙara Annabi daraja, kuma ina fatan alheri. Allah ya kai ku gida lafiya. Mai fatiha, salatul fatihi.